Na zo ne in ba da ansa ga wani mutum da na ji ana kiran shi da suna Malam Kabiru Gombe, wanda na ji wa'azin shi, wanda kuma a lokacin tambayar 'yan Najeriya yake yi. To ni kuma ɗan Najeriya ne.
Cewa me?
Ya ce me ake so Buhari ya yi akan harkar tsaro, akan dalilan da ya bada. Dalilan da ya bada shine ya lissafa waɗansu mutane, ya ce dukkansu 'yan arewa ne, musamman ɓangaren tsaro. To sai tambayi 'yan Najeriya.
Ministan harkokin 'yan sanda gaba ɗaya ɗan ina ne? Ɗan Sakkwato ne. Ku gaya mun menene Buhari zai yi domin a samu zaman lafiya a wannan yanki? Me zai yi?
To abin da ake so Buhari ya sauka. Na farko kenan.
To ko dai baka ji maganar tayi sosai bane.
Ai Ina zuwa tukuna da ice na bashi ansa wancan na farkon ne. Sannan na biyu, akwai inda yayi maganar da na tabbatar wannan maganar duk wanda ya ji ta sai yayi a uziya.
Tun da ya zama shugaban ƙasa, ko rigar da yake sawa bata canja ba. Mun je gidansa nan Daura, mun yi meeting da shi, muka masa wa'azi. Wallahi babu interlocking a gidan. Ƙasa ce. Yadda gidan yake kame ya zama shugaban ƙasa, ƙasa ba interlocking, ƙasa ce. Kujerun da ke falon tun kan ya zama shugaban ƙasa su ne. Ɓeraye har sun fara cin kujeru.
To wannan maganar na bashi da mutanen Najeriya za su yanke masa hukunci, domin ba zan shiga nan ba. Na biyu, bari in yi togaciya, domin da ya ɗebi maganar ya ce ana zagin Buhari yau da kullum kuma amma 'yan Shi'a ne, a yadda ya jingina maganar.
Kun wa 'yan Shi'a maƙiya Allah sun buɗe shafuffuka, suna nan a intanet ɗaruruwa, sun aje yara aikin su kullum kawai su rubuta zagin Buhari ko akan menene. Abin da suke yi ba dare ba rana. Kai kuma sauna kira mana shashasha,
Ka ce duk inda na buɗe sai na ga an zage shi.
To ni Muhammad ɗan Auta ba ɗan Shi'a ba ne, ban kuma yi taɓa yin Shi'a ba. Ko ya tsaya a matsayin shi na malami, ko kuma ya shigo cikin siyasar tsundum, in gayyace shi ya zo, ko Ƙur'ani da hadisi, ko gazet na ma'aikatan gwamnati, ko kundin tsarin mulkin ƙasa, ko mulkin dimokuraɗiyya, in yana ganin zai iya kare Buhari ya zo, ni Muhammad ɗan Auta mu zauna da shi, domin wannan filin ba zai wadatar da mu ba. To ni ma zan tambaye shi. Shin Buhari da ike tambayar cewa me ya kamata ya yi, Buhari ya taɓa yin alƙawura kafin ya zama shugaban ƙasa? Ya yi ma 'yan Najeriya alƙawura? In ansa ita ce eh, ya cika waɗancan alƙawarin? Rashin cika alƙawari menene a musulunci? Ina tambayar Kabiru Gombe, tun da an ce shi malami ne mai wa'azi. Wanda baya iya cika alƙawari menene shi? Sannan ya ce ba a taɓa shugaban ƙasa irin shi ba, ni ma na san ba a taɓa shugaban ƙasa irin Buhari ba, domin babu wani shugaban ƙasan da aka taɓa yi a duk duniya da za a kashe mutum 100 a yanka su yanka irin yankan rago, da kuma waɗanda ake kashewa babu adadi ba sa ƙirguwa, kuma shugaban ƙasar yana ƙasan ko ba zai je ko da jaje ko ta'aziyya yayi ba, ballantana ya nuna damuwarsa ko alhininsa. Malam ɗan Gudu, ina so ka sani cewa malamin da ya rubuta littafin nan na ta'alimi dama ya gaya mana wane ne malamin da ya kamata ka saurara, wane ne malamin da ya kamata ka je ka ɗauki karatu gurinsa. Duk wanda i karanta wancan littafin ya kalla ya ga Kabiru Gombe yana cikin irin waɗannan mutanen. Sannan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce mana al'ulama umana urrusula ma lam yudakilu dunya wa yukalidu sultana. Aka ce malamai su ne amanonin manzo a bayan ƙasa, matuƙar ba su cuɗanya da sarakuna sun so duniya ba.